A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum masu kallo da saurare na. Sunana Huda Adamu Aliyu da kamfanin Smart Life ICT Consult Limited. Mun yi wannan tasha mai suna Smart Life TV domin gabatar da darasi akan abin da ya shafi kwamfuta da mu'amala da ita, da mu'amalar yau da kullum, da neman ilimi, da kasuwanci, da dukkan abin da ya shafi harka ta kwamfuta cikin harshen Hausa. A kasancewar mun zauna mun yi nazari, ma'amaloli da matsaloli da ake samu na mu'amala da kwamfuta shine rashin wayewa a kanta. Shi yake sa har wasu suke yin amfani da katin ɗaukan kuɗi a banki suke cutar da mutane, sai suke tsorata mutane akan mu'amala da banki. Ta wani fannin kuma in ka duba za ka gani shi ma ana tsorata mutane wajen yin siyayya ta kan yanar gizo. In an ce sai wani abu, sai mutum kaga ya kasa saboda yana tsoron cewa an tsorata shi cewa ga in ya sa katinsa wani zai kwashe mai kuɗi. Insha Allahu sannan a hankali za mu warware dukkan wani abu da ya shafa harkar nan, da yadda za a kula da kayanka, yadda za a kula da dukiyarka, yadda za ka yi mu'amala da ita, yadda za ka yi karatu daga gida, za ka yi karatu ta hanyar yanar gizo, za ka yi mu'amala da duk mutanen da 'yan uwa da abokanai da suke makarantu daban-daban, za ka iya zauna ku yi karatu tare. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, dukkan abin da ya shafi kwamfuta, kama tun daga menene ainihin kwamfutar zuwa yaya take, ya ake sarrafa ta, zuwa kuma yaya ake yin ta ita kanta kwamfutar, ya ake yin ta, that is, ya ake yin software, ka dawo kuma shi kansa hardware ya yake, me ya haɗu ya yi shi, shi ma software me shi, ya haɗu ya yi shi, yaya ake ƙirƙirar website, wato pejin yanar gizo ko shafi na yanar gizo da mutane wani lokacin ba sa bambancewa. In kai musu magana kullum zancen mutum ya ce maka social media. Social media ba shine website ba. Shi ma Allah yadda sannan a hankali duk za mu yi bayanin akan dukkan abin da ya shafi kwamfuta in Allah ya yarda cikin harshen Hausa. Kasancewar mun ga dukkan wani abu da ake yi a rayuwa yana nema ya koma sai da kwamfuta. To amma muna da Hausawa da dama da ba sa fahimtar Turancin ko kuma ba su iya ba, ba wai don wani ko ka zage su ko don wani abu ba, a'a, wani yana jin kunya ya zo ya ce ma bai gane wani abu ko bai fahimta ba, ka nuna masa. Wani kuma ta dai nasa wani dalilin daban. To amma insha Allahu cikin wannan za mu ringa gayyato masana wanda suke da wayewa a cikin harka ta mu'amala da ta shafi kwamfuta, da in Allah ya yarda in dai za a bi mu sannu a hankali za ka ringa bin wannan tasha tamu ta Smart Life TV akan YouTube ta hanyar zuwa ka yi subscribing kuma ka yi taɓa wannan ƙararrawa, domin idan sabon saƙo ya shigo da mun yi sabon bidiyo mun ɗora, in Allah ya yarda za ka ga a notification, za ka ga cewa ana sanar da kai cewa mun ɗora wani sabon bayani ko an yi wani sabon darasi ko kuma mun tattauna da wani masani akan wani mu'amala ko wani fanni da ya shafi kwamfuta. Mu dai in Allah ya yarda za mu tsaye da kanmu akan mu'amalar da ta shafi kwamfuta, wayanda za su fi jin daɗin harkar ko kuma jin daɗin mu'amalar kowa ma dai zai ji. Amma mun shirya abubuwa, darussa da dama na ɗaliban computer science da kuma masu yin ICT ko kuma information and communication technology, duka wanda ya shafi harka da kwamfuta. In Allah ya yarda za mu iya namu, za mu gayyato manya-manyan malamai, su ne kamar mu ce maka professor. In Allah ya yarda a harkar kwamfuta za mu gayyaci manya daban-daban, za mu nemi insha Allahu wani darasi da wani ya buƙata ko wani abu da wani ya buƙata da mu ilimin mu bai kai wajen ba, insha Allahu za mu gayyato wani masani akan wannan fannin da zai, saboda ita kasancewar kwamfuta aba ce mai girma wacce tunani ma ba zai iya gaya ma iyakacin kwamfuta ba. Kuma kullum in za ka zo Smart Life TV, Wacce an yi ta ne za ta ringa ba da bayanai da koyarwa na ilimi da ya shafi harkar kwamfuta da mu'amala da ita, saboda rayuwa tana nema ta koma babu wani abu da za ka yi, imma kasuwanci, mu'amalar lafiya, neman karatu, neman ilimi, cinikayya, komai yana nema ya koma mu'amala sai da kwamfuta. Ganin haka muka ga yiwuwar dacewar mu fara yin darasi da ya shafi kwamfuta da mu'amala da ita da harkar kasuwanci da harkar komai. Insha Allahu, inda za a bi mu sannu a hankali, za mu ringa yin komai dalla dalla dalla. Haka kuma ga mai buƙatar tambaya ko wani ƙarin bayani zai iya yin comment a ƙasa in yana bin mu a wannan tasha tamu ta Smart Life TV a kan yanar gizo